TV. Masu saurare, kar ku mance ku ci gaba da danna mana subscribe da liking da sharing, kana ku yi mana comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace. Babi na 1. Dandazon matasan da ke tsaye gindin bishiyar su ne suka ɗauki hankalin matashiyar budurwar da ke tafe sanye da dogon riga baƙa. Ta yi rolin baƙin ɗan kwalinta a kanta, hannunta rungume da takardu da suke alamta da alama daga makaranta take. Da sauri cikin faɗuwar gaba ta nufi gindin itaciyar har tana tuntuɓe. Takardun hannunta suna zubewa, amma hakan bai sa ta dakata daga ƙudurinta na kaiwa ga inda ta ga cunkoson matasan ba. Can cikin hayaniyar da ba kowace kalma ake fahimta ba, ta ji ana faɗin, "Haba Malam Kabiru, kai ko wani irin ɗan akuya ne da zaka taso matarka har kwararo babu ko arzikin kallabi?" Daidai lokacin matashiyar budurwar ta isa tsakiyar da'irar, cikin kaduwa ta zube a ƙasa tana cewa, "Inna lillahi, Kumbo, me ya haka ɗin? Me kika yi masa yadda kike haka? Kumbo, me yasa ba za ki rabu da azzalima?" Rufe mata baki matar da ke durƙushe a gurin ta tare da girgiza mata kai ta buɗe baki tare da buɗe kumburarren bakinta ta ce, "Dan ku nake yi, Safiya. Kul na ƙara jin kin ce da mahaifinki azzalumi ba kalmar ɗa mai tarbiyya ba ce. Na sani da ni da mahaifinku ban ba wa tarbiyyar ku gudunmawa ba, sai dai kuma ban gaza wajen nuna muku girma haɗinsa a kanku ba. Safiya, a kanku ne ke da ɗan uwanki. Mahaifinku ya sake ni saki ɗaya, kin ga saura igiya ɗaya. Aure na da ubanku ya ƙare, saboda na ce ba zai tura ki aikata ba, sannan ba zai tura Safwan Libya neman kuɗi ba." Shar idanun Safiya ya kawo ruwa mai ɗumi. Ta zame ɗan kwalan kanta ta rufa wa Kumba, ta kama hannunta ta miƙe ta, ta haɗa ta a jikinta, ta ce, "Kumbo, ina yawan furta maki ki daina kula mutumin nan akan duk abin da ya zo da shi. Idan abu ne mai yiwuwa a yi sa kawai, idan kuma ba mai yiwuwa ba ne da kansa zai bar sa. Amma ba na ganin daraja cikin kulashin da kike yi. Kullum kuna gantalar mana da kima da darajar da dama ba ita ke gare mu ba. Mu je gida, na siyo miki balangu mai ɗumi." Da far gidan nasu suka yi ginin ƙasa da ya gaji da tsufa. Kwanan da aka rafa saman gidan duk ya yi tsatsa. Gidan gida ne na haya mai ɗauke da ɗakuna bakwai, sai bayi a can ƙarshen gida, sannan madafi. Wani da ke gefe ɗaya da alamun bai kai kowanne girma ba, shi suka nufa. Sai da Kumbo ta zauna sannan Safiya ta zaro jakar da ke rataye a wuyanta ta buɗe, ta ɗauko ɗaurin ledar ƙarami ta miƙa mata. Kumbo ta karɓa tana bin ledar tata da kallo. Ta ce, "Safiyatu, ina kika samu kuɗi ke da baki tafi makarantar nan da ko sisi ba har kika siyo nama?" Zama ta a gefenta ta ce, "Na faɗa miki ai muna tarin kuɗi kullum naira 50 50. To shine yau aka fara aka fasa aka raba, kowa ya samu 3,500. Shine na siyo miki balangu na 500. Kin ga sauran canjin sai mu sayi taliya ko guda biyar ce, sauran ma riƙe mu yi cefane." Da sauri ta ƙunshe kuɗin jin taku mahaifin nasu. Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta ji yana cewa, "Ku sarakan ciki ko? Wato ke Safiya baƙar ba 'yar arziki ba ce. Kowace ɗiya tana neman albarkar mahaifinta, ke ban da ke saboda asararriya ce ke. Wannan gantalalliyar watsatsiyar uwar taki kika kawo wa kuɗi har kina maganar a sai abinci. Nufinki ni na kasa kenan ko? To ba ni kuɗin ko na ci ubanku daga ke har uwar taki." Ƙwace kuɗin Kumbotai ta miƙe tana cewa, "Ai ko ban ga dalilin da zai sa ta baka ba. Ka taɓa ba wa yarinyar nan kuɗin makaranta? Ba a zubin ƙosan da take wa Hadiza take samu ba? Kake biyan ta kuɗin makaranta har ta yi rara ta ajiye abinta? To Kabiru, ko ni ba ci mata kuɗin ta zanya ba, tunda ba wata uwa nake tsinana mata ba. In bikin zuwa ƙawarta ya zo ta sai ankon bikin." Hannu ya ɗaga zai zuba wa Kumba mare, Safiya ta yi saurin riƙewa da murya kuka ta ce, "Dan Allah bafi, ka daina sha'awar dukan Kumbo, ya kamata a ce ko dan darajar mu da ke tsakaninku ku rinka saurara wa juna. Kumbo, ki bashi in dai waɗannan canjin ne da ya taɓa lafiyarki. Wata ran zai iya sake illata ki, kina ganin dukan da ya miki kwanaki sai dai kika ci kuɗi. Ba dan Allah ya sa malami almajirai ya taimaka ba, da ba mu sanya zami ba. To ina amfanin haka?" Fusge hannunsa ya sake nufar Kumbo, ganin da gaske Malam Kabiru ƙara tara mata gajiya zai yi, yasa babu shiri ta ɗauki kuɗin ta cilla masa, ta yi waje da gudu tana cewa, "Kayi da wata bare da Aisha ba, mahaukaci."
Da ragowa ya fito yana cewa, "A'i, ni ke cewa mahaukaci? To wallahi yau sai na tura miki takaicin da kika daɗe baki sha ba. Ina raga miki saboda yaran nan, amma ke baki gani ba ko? Za ki gane ba tsoron ki nake ji ba. Yau ɗin nan bakar munafuka kin sa malami almajirai ya takura ma sai na dawo da ke." Tsaki tai ta ce, "In dai wannan watsatsen auren naka ne, ai da shi gwara tallar kwanjo. Ni dai cikin shekara 20 ban ga uwar abin da na ƙorar ba, ban da bakin cikin auren ɗan giya ko asara ma." Safiya da ke raɓe a jikin gini inda Sabo ta saba da wannan cece kucen na iyayenta. Kullum a haka suke, babu mai ragawa wani tsakaninsu. Kowa ganin yake dan uwansa bai isa ba. Ita kam da tana da wajen zuwa da ta bar wannan rubabben gidan nasu mai cike da hargitsi kala-kala. Zame jikinta ta nufi gidan maƙotanmu malami almajirai da matarsa Sahura. Tana shiga ta nemi guri kusa da inna Sahura ta zauna, ta rushe mata da kuka. Ina ta saki muciyar ta ce, "Ni Sahura ina ganin rayuwa. Safiya take kullum baki rabuwa da damuwa da ƙuruce ki irin ki rinka sanya ma kanki damuwa." Cikin kuka ta ce, "Me yasa kowane gida, kowane ma'aurata zaka riske su cikin walwala da son su ga sun faranta rayuwar junansu, amma banda Bafi da Kumbona kullum ba su da burin da ya fi saka sun kuntata wa juna?" Marmashi ta ce, "Safiya kenan, zuwa yanzu ya kamata a ce kin saba da wannan yanayin. Kaddarar taku iyaye ne kuka haɗu da su dukkaninsu babu haƙuri, babu kawaicin rayuwa, ku ne haƙuri ya kama. Mahaifiyarku da tana jin magana da tuni ta daina sauraron Malam Kabiru, bare ta kai sa ga duka. Amma ita ma Aisha ta ki bari. Ke dai da kike mace, ina horon ki da kada ki ɗauki halin mahaifiyarki na rashin haƙuri, za ki sha wuyar rayuwa da namiji." Hannu ta sa tana share mata hawayen ta ce, "Dan ma Malam Kabiru ya ƙi ne da masoyan nan da suke ta zuwa da ya baki dama kin fitar da gwaninki. Ya tuda tuni kin huta da wannan kallon takaicin. To ya ce shi ba kowane irin namiji zai ba wa aurenki ba." Shiru ce ta ratsa can ta miƙe ta ce, "In na saura, idan Kumba ta daina kula sa, su ma za su koma irin ku, a daina jan kansu." Da sigar tausayawa ta ce, "Abubuwa za su ragu, za su ragu kan, amma a daina gaba kiɗa sai a hankali, tunda ba a faro rayuwar da haka ba. Safiya, ke Safiya, kina ina ne? Ko sai na karya miki ƙaure." Jikinta na tsima da rawa, ta cire mayafinta ta nufi wajen da gudu. Can ta yage shi cikin wata lintsimemiyar mota, ya rankwafa da alamun magana suke da wanda ke cikin motar. Tunda ta nufo motar idanun wanda ke cikinta yake kanta har ta iso, ta durƙusa ta ce, "Gani Bafi." Da zafin sa ya juyo ya ce, "Ke, ke, dalla tashi yatu, ba na son shirme. Alhaji ka ganta? Dubi ta sosai ka ganta, ka ganta dai, babban molu ce." Tana miƙewa na cikin motar yana fitowa. Wani farin balarabe ne a ganin idanunta sanye da kayan Hausawa, ya ɗora baƙar hula a saman baƙar hularsa. Kallo yake mata irin na ƙurilla, wannan yasa Safiya yin ƙasa da kanta ta ce, "Baffi." Rankwashi ya zuba mata ya ce, "Alhaji baka ce komai ba, wannan harka ka san harka ta ce, kawai bana son wannan arzikin ya wuce ni." Bata yi tunanin mutumin ya iya wasa ba sai da ta ji ya ce, "Yaronka ya yi sosai, ina son yaro mai yawan abubuwa, zan ninka maka kuɗin in dai yaronka ya yi abin da ake so ya yi." Wata shashashar dariya Bafi ya ce, "Sai ni uban ɗan iska, kawalin zamani, abin kunya gaba na bashi ba baya ba." Safiya ai kalmar ta tafi, ai kamar ta tafi Fatakwal ne ta gama. Maza maza mu je ki ebo kayanki, ko da yake tsaya na je na ebo miki, ke je ki haka ma Asiya a can. Tunda ya fara rawar jikin take kallon sa har sai da ya dire ta ce, "Ina za na Bafi?" Da kuwa ya watsa mata ya ce, "Harkar arziki zaki tafi, wannan da kike ganin sa ba zan tsaya miki bayanan sa ba, a hankali zaki fahimci wane ne. Yi musu gardama ko tauran kai a matsayin ki na yar talaka matsiyaci iri na ba naki ba ne ba. Safiya, na bawa Alhaji ruwat hayarki daga nan zuwa wani lokaci, idan kin je komai da ya kamata ki sani game da ma'anar hayar mace zaki sani." Hayar mace? Bafi, meye hayar mace? Kallon da yake karɓa mata hantar cikinta idan ya yi mata shi mata ta fara ja da baya. Shu'una ta Bafi tsoro take bata, wannan kirari da yake wa kansa ya fi komai dan ɗaga mata hankali. Baya jin kunyar cewa shi abin kunya gaba ya bashi ba baya ba.
Yanzu wannan shine zaɓin uban da Kumbo ta masu? Jin takonsa a bayan ta yasa ta runtuma da mugun gudu ta yi bayan layin nasu. Yau kuwa rufa mata baya yana sababi yana ture-turen ashariya. Allah ya bata sa'a mata tarar da gidan Kamil a buɗe. Tana waiga ta ga babu wanda ya ganta, ta yi wuf ta faɗa ciki, ta datse ƙofar. Daidai lokacin da Kamil yake fitowa daga wanka, ɗaure da towel. Tsoro ne ya kama ta ganin ya tsaya a ƙofar shiga gidan, ya zubanta idanunsa yana mata wani mayan kallo da sama da shekara guda ta lura da wannan kallon da yake mata. Matsawa ta yi daga jikin ƙofar da sauri ta yo ciki saboda sautin sababin bala'in baffi da ta jiyo a ƙofar gidan yana cewa, to wallahi shela nake yi, duk ɗan shegiyar da ya ɓoye min ‘yata ya fito min da ita. Dama na lura unguwar nan kwartaye da munafukai sun yawa, to ni ba zan yi kyarkarar iska ba, tunda na fitar da kyakkyawan iri dole ne ta nemo min kyakkyawar makoma. Jikin ‘yata ya fi ƙarfin talaka. Hawaye ne mai ɗumi ya ci gaba da kwaranyo mata gaba gaba kura baya siyaki. Ta san ko girwa ki ta sha bata isa ta fita ba fiye ganta ba. Yana ji a ransa ta rusa masa budget. A bayanta kuma Kamil ne sai wani murmushi yake, yana ji a ransa yau sa'arsa mai girma ce. Tarkonsa ya kama zaki ga Safiya a da'irarsa. Takowa ya da nutsuwa ya sanya hannunsa ya kamo hannunta ya ce, wannan masifaffen baban naki yau kashe ki zai yi idan ya kama ki Safiya, kina son mafaka? Saurin ɗaga masa kai tai don sanin yau bata da wani zaɓi da ya wuce yarda da mafitar da Kamil zai bata. Murmushin nasara ya ce, oke mu je ciki. Kalansa ta da sauri ya kuwa haɗe rai ya ce, ko dai mu shiga ciki na baki mafita ko kuma na buɗe miki ƙofa ki fita. Cikin kuka ta ce, a'a Kamil ka taimake ni, ina jin tsoron kar ya kashe ni, wai haya ta zai baya wani balarabe zuwa Fatakwat. Duk iskancin Kamil yau ya ji kakansa, bai san sanda ya ce haya kuma wani mahaukacin ne yake ba da hayar mutum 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 ɗin ma mace tsandareriya irin ki to aikatau komi. Share hawayenta ta ce, ni ma dai ko a labarin na marubuta ban taɓa ji ba, dan Allah Kamil ka taimake ni ka faɗa masa ba daidai ba ne. Rufe mata baki da hannunsa yana sake bin ilahirin jikinta da yake rawa da kallo. Ya ji ajiyar zuciya da muryarsa da ta fara canzawa ce, zan yi duk abin da kika ce amma bisa sharaɗin ni ma duk abin da na ce za ki yi min. Yanzu ba sai an jima ba. Na sani Safiya ba ki tsoron maza, ni ne kawai kike ta wulaƙantawa. Kwanaki a gabana kika kai wa Jabir Jibril mai kemis ƙosai kemis ɗinsa, kuka rufo shagon kun daɗe ba ku fito ba. Ina fakon ku wannan talakan ma da ba zai iya baki abin da zaki sai dan kunnen da zaki sanya ba, bare ni da duk abin da kike so zan yi maki. Harara ta zabga masa ta ce, to ai kai Maryam ƙawata ta ce bin jikinta kake yi, shi kuma Jibril iyakarsa a ƙirji ne kawai yake matsawa, ko sha baya yi, ya kuma bani magani na kaiwa Kumbo. Hannu ya sanya ya riƙo ƙugunta yana ɗora ɗayan hannunsa a ƙasan ƙirjinta. Ya shigar da ita jikinsa yana sunsunar wuyanta tare da hura mata iska a wuyan nata. Ya ce ita ma so take, shi yasa nake banta. Ke in baki so sai na koya maki dabarun da ba sai na bikin ba. A kin ji jikinki taushi kuwa? Ɗumi Safiya. Yayi magana yana zuge zip ɗin rigarta ta baya. Ta limshe idanunta tare da sanya hannunta ta ɓalle ɗin bra ɗinta. Ta sanya hannu ta shafa saman madaidaitan jikin ƙirjinta. Cikin salon hikima ya zame hannun nata ya maye su da nasa, yana jujjuyawa yana murza. Ta saki ajiyar zuciya tare da shigewa jikinsa, hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Ya sake mai da hankali wajen shashafa ƙirjin nata yana jan jikinta. Yana Tuna ta manta da batun wani laifi da ta yi ma babbanta. Ta ci kunkuye Kamil ta ce, ka sha mana na jiya ake ji. Kamar mai jiran umarni kuwa ya kafa bakinsa a jikin ƙirjin nata. Gabaki ɗaya ta rikice masa ta sakar masa jiki, tana shafa kansa tana ƙara tura masa. Zarar towel ɗin jikinsa ya kama hannunta ya ɗora a jikinsa. Nan kuwa ta kuwa saurin tafewa duk da cewar ba taɓa ganin ta a zahiri ba, amma tana gani a BP kuma tana karantawa a novels, sai dai da ta ji ta a hannunta sai da gabanta ya faɗi. Jin yadda ta cika mata hannu ga wani ruwa da take ambaliya. To masu saurare, a nan za mu dakata.